أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da saduwa a cikin wannan shiri namu na Hikimar Musulunci, fitowa na 24. To, kamar yadda aka saba, gani da jagoran shirin, Sheikh Sharif Ibrahim Sale. Akramakallah.
Barka.
Barkamu da saduwa.
Barka, madalla.
Barka. A yau za mu tashi akan al'amarin sama.
Haka yake.
Yadda sama take da abin da take ɗauke da shi.
To.
Da lokacin da aka halicce ta.
To, madalla.
Da mahaliccinta.
To, madalla.
Akramakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحاب السادة المجاهدين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. A cikin shirin nan a makon da ya wuce mun yi magana akan ƙasa, yadda take, wato taɓi ne, wato kamar dai taɓi somi ake cewa?
Somin taɓi.
Somin taɓi ne, don ba ma samun a cikin wannan shiri takaitacce mu ba da duk abin da ake bukatan saninsa ba, amma dai an gane da hikimar da Allah ya yi a cikin wannan ƙasa. Da yake abin da yake damunmu a yanzu, gyara irin kudure-kudure waɗanda sun shigo mana ta hanyar bature, waɗanda ba su ne ya kamata musulmi ya kasance a kansu ba. Shi yasa mun takaita duk magana akan amfanin ƙasa ta hanyar cewa Allah ya halicce ta, ya albarkace ta, ya taskace a cikinta duk abin da ake ci ake sha, kuma an yi magana akan ruwanta baya ƙarewa, sai dai ya ƙaura daga wani wuri zuwa wani wuri gwargwadon biyayyan mutane da ɗa'arsu da kuma saɓa wa umarnin Ubangiji. To, wayannan abubuwa duka ya kamata mutane su gane, domin shi addinin Musulunci, wanda Alkur'ani shine littafin shi ɗin nan, ba wai ya zo ne don ya bayyana wa mutane hakikanin yadda aka halicci abubuwa ko abin, a'a, yana bayyana hikimar da take cikin abubuwa, yadda ɗan adam zai amfani da su. Saboda haka Ubangiji wani lokaci sai ya ambaci abu, ya ambaci amfaninsa, ya bar ambaton yadda ya yi shi ko yadda ya, sai dai ƙasa da sama ya yi bayanin su, ya yi bayanin su yadda ya kamata. Ya halicci sama a cikin kwanaki 2, ya halicci ƙasa da abin da ya aza a kanta a cikin kwanaki 4. Kuma ya nuna a cikin Ƙur'ani sama da ƙasa dama a haɗe ne sannan suka rabu. Ba wai sama, wato ƙasa da rana ne, ko kuma ita ƙasar yanki ne na rana, kamar yadda dai Bature yana sai. Domin shi Bature ya ga kamar ɗan adam ya tashi ya sami kansa a cikin duniya ba tare da wani mai duniyan ko kuma jagora a cikin, babu jagoranci a cikin rayuwa. Shi yasa ɗan adam shi kaɗai ne yake duniya, kamar yadda na kwatanta makafo yana cikin ɗaki rufe a cikin duhu, yana neman ya samu allura da take wato take ƙasar gidan. To, dole ya faɗa kan wannan, ya taka wannan, ya yi tangarɗa can, duk zai faru. Amma Musulunci ya bayyana mana yadda halicci Adam. Ubangiji ya halicci Adam, ga yadda halicce shi. Ya halicci sama, ga yadda halicce ta. Dama abun da shiri, babu wani kuskure, babu wani mantuwa, babu wani abu na tangarɗa, babu wani abu wanda za a ce wannan abu ya faru ne ba da son Ubangiji ko ba da hikima. A'a, duk wani abu da ya faru a duniya, to da so da yarda da iko da ilimi, saboda shi Ubangiji yana yin abubuwansa duk a bisa ilimi ne. Duk abubuwa sun tabbata a cikin ilimin Allah, kuma yana ganin su kafin ya halicce su dalla, dalla, dalla. Ga Adam, ga ƙasa, ga sama, ga wata, ga rana, ga sauran taurari, ga kaza, ga kaza duka.
Duk ya tsara.
Duk ya tsara abinsa. Sannan su bayyana, kowane abu ya bayyana a lokacinsa. Ba a ce wani abu ba a san shi ba ya zo ya bulla. Kamar in mutum ne ya yi wani abu, watakila ya gina, in ka gina ɗaki ɗaya a nan ka rufe shi da kwano, Ka gina ɗaki ɗaya a nan, ka rufe shi da kwano, kwanon wannan ɗaki da na wannan ɗaki zo kusa da juna sai su yi inuwa. Inuwan nan kai baka nufe shi ba, shi dai da ka yi ginin ka ya haifu, ya samu, amma kai baka da nufinsa. Ubangiji ba haka ba ne, komai ma da nufin shi, da inuwan da komai.
Da ginin da inuwan da komai ya
Misali, rana ta fito, ga itaciya, ga inuwanta ya shimfiɗu a nan, sai ka ce Allah da ya halicci rana, ya halicci itace, amma wannan inuwa don haske itaciyar ta shiga tsakanin wannan bigire na ƙasa da hasken rana, shi yasa aka samu inuwa a nan. Ko kaɗan ba haka, dama Allah yana da niyyar yayi wannan inuwa. Saboda haka babu a cikin halittan Allah kuskure. Shi ne yake ma tara fi khalqir rahmani min tafawut, ba za ka iya ganin wasu bambance-bambance ko kurakure a cikin halittan Ubangiji ar-Rahman, babu. Farji albasar hal tara min futur, ka komar da kallonka sosai ka kalli halittan nan, shin akwai wasu abubuwa da an manta su, ko kuma akwai tsage-tsage ko ramuka da kana so ka gyara da abin da ya fi su? Babu shi. Sun marji albasara karratayn yanqalib ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. Ka sake tunani kin halittan Allah ɗin nan, duk dabaran da kai zaka iske tunaninka zai koma gare ka ya rasa kaifinsa, ya rasa ƙarfinsa. Saboda duk abin da Allah ya shi, ya yi shi cikakke ne, ba ka iya yi wa Allah gyara. Saboda haka ita sama, Alƙur'ani ya tabbatar cewa Allah ya halicci sama bayan ya halicci Ƙasa.
ƙasa.
Kuma ita saman ya taskace a cikinta abubuwa da dama, musamman ita ƙasa wuri ne wanda aka shirya shi musamman domin ibadar mala'iku.
Ita sama.
Ita sama. Kamar duniya ne, sama da duniya ɗaya ne. Sama wuri ne na mala'iku, ƙasa wuri ne namu mu mutane, ‘Yan adam.
‘yan adam.
Ƙasa ta fi sama daraja, ko da shike akwai abubuwa waɗanda ana buƙa don Allah Ubangiji ya sanya ta alƙibla na addu'a. Lokacin da kana ɗaga hannayenka zuwa sama, kana ɗaga hannayenka zuwa ƙofofin karɓar addu'a da suke sama. Wannan ita ce ƙa'ida, kamar yadda lokacin da kana fuskantar Ka'aba kana sallah, ba don Allah yana zaune a Ka'aba ba ne. Haka nan saman kuma ba don Allah yana zaune can ba ne. Ai saman da ƙasar duk ɗaya ne, domin kai kanka kana cikin wani ɓarayi na sama.
Wani yanki na sama. Ita duniyar ma tana wani yanki.
Wani yanki, ita duniya ma tana da kayayyakin saman ne. Tun da rana ita ce cibiyar wannan motsi duka. Duk abin da muke gani a sama, abubuwan da muke gansu da haskunansu sun kasu kashi biyu. Akwai abin da ake ce masa nujum, akwai abin da ake ce masa kawakib. Su nujum ɗin nan su ne taurari waɗanda suna nesa, kuma haskensu nasu na zatinsu ne, suna haskakawa da kansu kamar rana. Amma kawakib abubuwa wato taurari, wasu taurari ne ba su da hasken kansu kamar ƙasa, suna bin rana ne, kamar su menene?
Su wata.
Kamar wato wata ɗin shi baya cikinsu ba, shi yana biye da ƙasa.
Shi ma na bin ƙasa.
Shi yana bin ƙasar mu ne, yana samun haske daga rana, amma shi mabiyin ƙasa ne. Ita ce tana da iko a kansa, shi wata. Amma kaga kamar Atarid da Zahra, wato jerin wannan abin da muke ce masa solar system, ko kuma an-nizam shamsi da Larabci, an-nizam shamsi, tsarin rana.
Solar system. Tsarin rana.
To farko dai kaga Atarid, wato shine Mercury, da ita Zahra, Venus.
Haka. Duniyoyin.
To, duniyoyin. To kaga duniyan Atarid da duniyan ita binnan Zahra, sai ƙasa a cikin jerin, daidai gwargwadon nisansu da rana. Kaga wanda ya fi kusa ga rana a cikinsu shine Atarid, bayan shi Zahra, bayan shi ƙasa.
Duniya kenan.
Duniya. Gaba da su kuma akwai abin nan Marih da Mushtari da Zuhal. Gaba da waɗannan kuma akwai Neptune, Pluto, abin nan Uranus da kuma Pluto. To wayannan duka taurarin nan wanda na ambata yanzu, su ba su da hasken kansu.
Suna samun haske ne da rana, saboda haka suna zagayo a bayanta. Ranan da waɗannan kayayyakinta duka suna ƙarƙashin abin da muke ce masa abin nan galaxies, ko kuma mu ce at-tariq al-labaniya da Larabci. At-tariq al-labaniya a nan in ka tambayi mutane ma kowa yana da sunanta. Da harshen mu na Larabci na Shuwa nan muna ce majarral kharuf, wato hanyar abin nan rago. Wasu kuma su ce ai hanyar madara, kamar mutanen Giri.
Eh, wa'annan 'yan ƙanana ƙananan
da taurari ne waɗanda, to waɗannan duka hasakensu na zatinsu ne. Amma idan taurari manya da ake ce masa kawakib, bambanci da tsakanin kawakib da nujum. Nujum su ne taurari waɗanda suna da haske na zatin Da kansu.
na kansu.
Kawakib su ne taurari waɗanda Ba su ɗauka haske.
ɗaukan haske.
Kuma waɗannan taurari ƙanana da muke ganin su ɗin nan, an sani dai kamar a ƙasa, wato rana ta fi ƙasa so miliyon kaza. To akwai taurari waɗanda kamar ranarmu nan da kayayyakinta nan za a samu ɗaya zai haɗiye kamar ranarmu nan miliyon 1 ko fiye da haka.
A cikin
A cikin waɗancan taurarin suna da girman gaske, amma nisan ne ya zama ba za a iya kimanta ba. Misali dai mafi kusa a cikinsu wanda ake ce mata Shi'ira. A Shi'ira Tauraruwa ce, nisanta da ƙasa kamar biliyan 2 na kilomita.
tauraruwa ce. Biliyan 2.
Biliyan 2 na biliyan 20 kai, ba biyu ba, biliyan 20 na kilomita tsakanin ita ce mafi kusa ga ƙasa. Amma mafi nisa kamar Pluto, kaga tsakaninta da ƙasa akwai biliyan 600.
Tsakaninta da ƙasa.
Tsakaninta da ƙasa.
Amma ana ganin haskenta daga duniya.
ana ganinta Ana ganinta daga duniya. To saboda haka nisan ne ta sa su ƙanana ƙanana ba za a gansu ba. Amma ita ƙasa, ita ƙasan da muke abin nan sama wadda muke magananta ɗin, sai mu zo mu tattara magana. Wannan fa duka fuskan da yake fuska, wato sashen da yake fuskantar mu na sama ne. Domin Allah Ubangiji ya faɗa a cikin Ƙur'ani, wa laqad zayyana as-sama'a ad-dunya bimasabiha wa ja'alnaha rujuman lish-shayatin. Haƙiƙa mun haskaka, mun adanta sama ta kusa, sama ta kusa da fitillu masu haskakawa. Kuma mun sanya waɗannan fitillu ababaye ne na halakar da shaidanu idan sun yi ƙoƙarin su saci labarai irin na sama ko kuma abin da yake gudana a tsakanin mala'iku. Wannan ma an kulle shi, an rufe da fitowar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wayannan shaidanu sun daina sakin wato Maganganu daga sama.
maganganu.
To ashe duk abin da muke gani daga ƙasa wato ado ne na waje, na waje na bayan sama ta farko. Duk kuma abubuwan da aka yi masu zuwa sararin sama, masu zuwa Almarih wato Mars, da masu zuwa abin nan Jupiter, da masu zuwa ina, duk gaba ɗaya har wa yau duka gaba ɗaya gaba ɗayansa bai kai ga sama ta biyu ba. Abin da yake cikin sama ta biyu ɗin nan ba wanda ya sani.
Duk wani abin da muke gani wato sashin sama ta
duk na sama na saman ta farko ne, kuma bayanta jihan da tana fuskanta
mu.
To wayannan sammai, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi magana tsakaninmu da sama tafiyan shekaru 500, daga sama zuwa kai abin nan,
nisan daga duniya zuwa sama ta ɗaya misali.
500. Haka nan kuma kaurin ita sama 500, tsakaninta da ƙarshenta can Kuma 500, daga kaurinta na can shi ma 500, tsakaninta.
sama ta biyu.
To haka har sammai guda bakwai ɗin nan duka ka gama su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi Isra'i, ya yi Isra'i a cikin, wato ya yi tafiya irin wannan tafiya inda Ubangiji maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Ƙur'ani: subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa allazi barakna hawla Linuriyahu min ayatina. To, Allah Ubangiji yana ce, tsarki ya tabbata ga Allah Ubangiji maɗaukakin sarki. Shi ne wanda ya yi tafiya da bawansa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga ɗaki mai girma mai alfarma, wato harami na Makka, zuwa wato Baitul Maqdis wanda yana ƙasar Sham. Tafiyar wata guda ne da raƙuma a zamanin, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ɗan yanki bai kai minti 1 ba, ya tashi daga harami ya iske kansa yana Baitul Maqdis.
ɗan yanki.
Ya sauka daga Buraq, ya shiga cikin masallaci ya yi sallah. Jibril shi ke roko shi, shi ne abokin rakiyarsa. Da ya fita daga masallaci, bayan ya sadu dukkan annabawa a cikin masallacin Baitul Maqdis, wa'annan annabawa kai, bayan ya sadu da su sun koma wajejensu duk gaba ɗaya. Sa'an nan ya fara tafiya sama, an kawo masa wani abu, ba Burak ba, wani abu ne wanda ya hau.
Wani halitta.
Wani halitta dai, wani tsari kamar tsani ya hau sai tashi da shi sama. Yanzu muna da lift. A taƙaice sai Yawwa, sai dai saurin Zai bambanta, domin wancan sauri yanayi ne wanda bai dace da duniyar mu ba.
shiga sai tashi. zai bambanta.
Kamar a ce mutum yana tafiya da sauri irin na haske, jikin shi zai iya karɓa?
Ba zai iya karɓa.
Ba zai iya karɓa ba. Sai dai an tanadar mishi da abubuwa iri-iri. To, shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya je sama ta farko. In ji Anas ibn Malik cikin hadisin da ya rawaito daga Sayyidina Malik ibn Sa'sa'a, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, da ya zo sama, Jibril ya nemi a buɗe ƙofa. Mala'iku sun tambaya wane ne? Ya ce Jibril. Wa yake tare da kai? Ya ce Annabi Muhammadu. Ya ce an aiko masa ne? Ya ce musu eh, an aiko masa. Dama fitan Annabi Muhammadu alama ce na kiyama ta kusa. A wajen mala'iku sun ɗauka kiyama ta yi kusa, suka ce ashe lokaci ya yi kusa tun da Annabi Muhammadu ya bayyana. Sai suka buɗe mishi. Da aka buɗe masa, suka yi marhaba da shi, an buɗe masa ya shiga. Da ya shiga sai ga Sayyidina Adam alaihi salam yana zaune a cikin sama ta farko ɗin nan, wanda muka ce duk abin da muke gani na taurari masu hasken kansu da waɗanda suke a ran abin nan haske daga rana, duk gabaki ɗaya ado ne na wannan sama ta farko wanda aka yi a waje. Dama ado zai kasance a waje ne, ba ciki ba ne. Ba mutumin da zai ɓoye ado, sai dai bayyana shi a waje. To, ya samu Adam alaihi salam, in ya kalli dama sai ya yi farin ciki, ya kalli hago sai ya yi baƙin ciki. A hago ‘ya'yansa muminai, a rayukan ‘ya'yansa muminai, a dama kuma rayukan ‘ya'yansa waɗanda su ba muminai ba. Daga nan ya yi marhaba da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce masa marhaban bin nabi, bin ibn salihi wan nabi salihi, marhaba da ɗa mai salaha da ɗa mai salaha. Kaga salaha a nan ba irin na kowa ba ne, domin wadata irin na sarki ba kamar wadata na ɗan kasuwa ba, ba kamar wadata na manomi ba. Manomi za a ce wadatacce ne, ya samu amfani gona da yawa, kuma yana da abin nan means na noma da sauransu. Amma ai bai kai na wanda aka ce masa ɗan kasuwa wanda yana da kuɗaɗe da arziki iri-iri ba. Kuma shi wannan komai yana da shi, yana ƙarƙashin wadata irin na sarauta, tunda sarkin yana da iko ya ƙwace masa abin da yake hannun Ya ƙwarai kuwa.
Kirawo shi.
Saboda haka wato salaha irin na annabawa daban take da salaha irin na sauran mutane. Daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da Jibrila suka wuce zuwa sama ta biyu. Da suka je sama ta biyu, su ma nan aka tambaye Jibril, ya ba da amsa, aka buɗe musu suka shiga, sai ga Isa alaihi salam da Sayyidina Yahaya. Isa da Yahaya dama ‘yan uwan juna ne, domin shi Isa, wato domin shi Yahaya ɗan innan shi Sayyidina Isa ne.
Haka.
Yahaya ɗan innansa ne.
Nan watakila wani ya yi kuskure ce ɗan goggonsa ba, babu goggo, domin Isa ba shi da uba da za a dangana masa, sai wajen uwa.
Sai dai ina sai wajen uwa.
Saboda haka mun ce ɗan innansa ya sa ɗan innan Yahya ya sadu da su, suka gaishe shi, marhaban bin nabi salih wal akhi salih, marhaban ɗan uwa salihi, annabi salihi.
Innansa ne, ɗan innan Yahaya ne.
Daga nan ya fara tafiya a har zuwa sama ta uku. Da suka shiga sama ta uku, su shi ma a lokacin da suke an yi musu haka, sun shiga ciki sai suka samu ga sayyidina Yusufu alaihi salam. Manzo Allah a nan ya ce ashe ga na tarar Yusufu an ba shi rabon kyau na duniya, duk kyawun da aka ba mutane duka rabin shi duk yana wajen Yusufu alaihi salam.
Duk kyau da aka ba ɗan adam rabin sana
Duk kyawun da aka ba ɗan adam rabinsa yana wajen Yusufu alaihi salam, wajen kyawun jiki, kyawun halitta, kyawun fuska, kyawun gashi da kyawun fatan jiki da dai sauransu. Sa'an nan suka wuce sama ta fudu. Da suka je sama ta fudu, can ma an tare su, an tarbe su kamar yadda aka yi musu a da. Sai suka iske a cikin sama ta fudun Sayyidina Idris alaihi salam, shi ma ya yi marhaba da annabi ya gaishe shi. Sa'an nan suka wuce sama ta biyar. A cikin sama ta biyar ma haka aka yi musu, aka buɗe musu sun shiga, suka iske wato sayyidina Harunu dan uwan sayyidina Musa alaihi salam, suka gan shi, suka gaishe shi.
Musa.
A nan kuma suka wuce zuwa sama ta shidda, inda aka samu sayyidina Musa alaihi salam yana zaune. Sai suka wuce sama ta bakwai, inda aka samu sayyidina Ibrahim alaihi salam ya jingina bayansa akan wato Albaitul Ma'mur. Albaitul Ma'mur din wani ɗaki ne aka shirya ma mala'iku a sama, kamar yadda aka shirya mana mu Ka'aba a nan ƙasa.
Baitul Ma'mur a ƙasa,
Kullum mala'iku 70,000 ne suke shiga a cikin Baitul Ma'mur ɗin su yi ibada su fita, ba za su sake dawowa ba, domin ai wasu sabbin ne za su shiga tashin kiyama.
waɗansu sabi kuma su shiga kowane rana 70,000.
Kowane rana 70,000 ne suke shiga, amma kuma sauran ba za su samu shi sai gobe kuma su ɗin nan ba za su dawo ba, wasu ne kuma har tashin kiyama abin haka. Daga nan manzo Allah wato annabi Ibrahima ya tarbe shi, ya ce marhaba da ɗa salihi, annabi salihi. Sai suka wuce zuwa inda ake ce masa Sidrat al-Muntaha. Sidrat al-Muntaha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ‘ya'yanta manya-manya ne kamar tukanyen hajara. Na gani kowane wato abin nan fruit nasa, kowane itacen, kowane ɗaya girman shi kamar randa ɗan.
Itacen ɗan
To sai na ga ta inuwanci gabas da yamma da kudu da arewa, ta rufe duk duniya. Duk wani aiki na bayin Allah da suke yake tashi da ƙasa inda take ke tsaya iyakanta.
iyakanta kenan
Duk wani zai tsaya a nan.
jikin wannan itacen
To duk wani abu da mala'iku suke yi kuma na ibadunsu, in ya iso wurinta ko daga sama ko da ƙasa, nan ne ke tsayawa. Shine nan Jibril alaihi salam ya ce ma manzon Allah, yanzu ba zan iya wucewa tare da kai ba, saboda iyaka na kenan, ka ci gaba, Allah na tare da kai.
iyaka na ke
Har ma manzon Allah ya ce masa, Jibril, nan ne masoyi zai bar masoyinsa inda ban san kowa komai ba? Ya ce to ni ko da na je inda yanzu kana tsaye ɗin nan, da na narke. Da na inda na wuce na je inda kake ɗin nan, da na ƙono ƙurmus na narke.
inda ya wuce daga inda kake ɗin nan
Saboda haka ba zan iya a je can ba. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Kowane ɗaya a cikinmu yana da wuri wanda aka shirya masa na musamman, iyakansa.
iyakansa
Saboda haka mu mala'iku babu shishigi.
babu shishige.
La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba sa saba wa Allah akan abin da ya umarce su da shi, kuma suna yin abin da ya gaya musu kurum, ba su da nasu. Saboda haka Jibril ya tsaya a nan ne manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da taimakon Ubangiji ya ci gaba da wannan abin hauhawa ɗin nan.
Alaihi wasallam
Ya je inda ake ce masa wato mustawa sarifil aqlam, wani wuri gaba da Sidratul Muntaha.
wani wuri kuma duk a saman ne
Ya je akwai ana inda ake ce masa Tauqul Akhdar, shi ma a nan aka tarbe shi, mala'iku sun tarbe shi. Ya wuce wani wuri kuma Shine inda ake cewa mustawa sarifil aqlam, inda ya ji mala'iku suna rubuce-rubuce abubuwan da wato suke faruwa a wata-wata ko a shekara-shekara, suna zaune su ya ji har motsin rubuce-rubuce
na mala'iku.
Na mala'iku, dama na mala'iku ne. Daga nan Ubangiji ya yi tajalli, ya bayyana a gare shi, ya kusantar da shi har abin da yake tsakaninsa da shi, kamar yadda Suratu Annajmi ta bayyana, thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna. Kana ya zo kusa ga Ubangijinsa, ya yi sujada ga Ubangijinsa, abin da yake tsakaninsa da Ubangijinsa bai wuce wato abin da yake tsakanin igiyar baka da Da kwarinta.
da kwarin.
To, a nan wasu malamai wajen fassarar wannan aya sun ce Aisha ta ce, ai ya ga Jibrila ne can ma bai ga Ubangijin ba, domin Ubangiji ba shi da wani mahalli balle ya gan shi. Amma yawancin malamai sun ce ya gan shi kuma ba a mahalli ba ne, domin inda Tafiyan ma babu wata jiha.
Tafiyan mato. ai Ba jiha.
Domin abin mamaki, duk inda ka yi sama, to sai abin da ka bar shi din ya zama sama da kai, inda ka tafi kuma shi ya zama ƙasa da kai. Kamar zaman mu a ƙasar, muna sama ne ba a ƙasa ba ne. Kuma mu nan mun ɗauka mu ne sama da wasu mutane, wasu mutane suna ƙasa da mu. To, saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wannan tafiya. Na ga
Akar makalla, eh. Yanzu insha Allah sati mai zuwa za mu samu mu dora.
To, babu laifi.
Don ba mu yi abin al'ajabi na sama da manya-manyan al'amura da ke cikin sama wanda take ɗauke da su da sauransu.
Haka ne. Haka,
Da kuma tsakanin saman da ƙasan.
Babu laifi.
Yawwa. To, aka mun kalla a nan da mu tsaya. Sai wani sati insha Allah.
To, babu laifi. Ya yi kyau.
Jama'a, a nan da mu tsaya, sai kuma wani sati insha Allah zan sake gayyatan malam. A madadinsa ni nake muku sallama. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا